Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwasa kowa na maraba. Takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwasa kowa na maraba.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwasa kowa na maraba.
Ranar Asabar ɗin da ta gabata dai ne aka yi taro na gangamin yaye ɗaliban nan da aka koyar nau'o'a daban-daban na sana'o'in hannu ƙarƙashin cibiyar nan ta Ahmad Mande Mai Sudan, ɗan takarar kujerar ɗan majalisar tarayya wanda ke son wakilci mazaɓar Gusau da Tsafe a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Wannan bikin dai an shirya shi ne domin karrama wayannan bayan Allah ɗiyan talakawa wayanda aka zaƙulo a lunguna daban-daban a mazaɓun Gusau da Tsafe, kuma ya ba da tallafi aka horar da su nau'i na sana'o'in hannu daban-daban. Kana ya shirya ba su tallafi na jari domin su dogaro ga kansu a kowace irin nau'in sana'a da mutum ya koya. Wannan taron dai wanda ya samu halartar ɗimbin masoya, magoya baya da abokan arziki, an shirya shi ne a garin Tsafe, inda aka gudanar da jawabai nau'i daban-daban domin jinjina ma shi wannan ɗan tahalikin akan wannan hoɓɓasa da jan namijin ƙoƙarin da ya yi, tare da jan hankalin waɗanda aka ba wannan horon da su ji tsoron Allah su yi amfani da wannan damar da suke da ita domin ci gaba da ba da gudunmawa wajen sha'anin haɓaka tattalin arzikin jihar Zamfara.
Muku barka da zuwa domin shaida wanda taro da aka shirya na bikin yaye ɗalibai waɗanda muka koyar ƙarƙashin cibiyar Sarkin Sudan na Tsafe Women and Youth Skill Acquisition da aka hassasa tun daga 25 ga watan 9 shekara ta 2022 zuwa yanzu da Allah ya ba mu ikon nuna wa duniya cewa abin da aka yi ta wani cewa ba gaskiya ba, ba za mu iya ba, ya wuce muke yi. Allah ba mu iko yau mun samu mun kaddamar, sannan mun shirya yadda za mu ba su kayayyakinsu ba tare da husumiya ba, ba tare da kace na ce ba. Ina yi ma manyan manyan baki barka da zuwa da fatan Allah ya ba da ikon kowa da aka ba waɗanda kaya, Allah ya ba shi iko ya samu ya je ya mallaka, ya dogara da kanshi har ya taimaki wasu. Da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amma dai kasancewar shi wanda zai isar da wannan saƙo bai kusa, zan yi isar da wannan saƙo ta kowace fuska. A wannan kenan iyakar bakin ƙoƙarin da muka yi wajen zaƙulo ɗalibai na kowane ɓangare a gwargwadon sana'o'in da suka koya shi ne an ba da sanarwa ne a cikin gari da kuma ƙauyukan wannan ƙaramar hukuma baki ɗaya, wanda Allah cikin ikon shi a waɗanda suka samu dama aka yi da waɗanda fina-finai kuma suka cika, aka zo kuma aka yi interview ba da aka ƙididdige tare da tambayoyi da ƙwaƙwal yadda mutum zai samu ya shiga wannan tsari. Allah cikin ikon shi waɗanda suka cancanta kuma Allah ya ci da su.
Wasu suka samu ɓangaren teloli, wasu suka samu ɓangaren koyon sana'o'i da su kamar a yadda ake yin man shafawa, wasu suka samu ajin koyon aski, wasu suka samu ajin yadda ake ma'amala ta karɓar kuɗi, sakawa da cirewa, wasu kuma suka samu a ɓangaren yadda ake saƙe-saƙe a ɓangaren mata. Haka ne muka yi a cikin gari da kuma garuruwa, aka zaƙulo ɗalibai wanda Allah ya shirya ba tare da gano cewa 'yan ɓangaren wata siyasa ba ne ko 'yan gidan wane ne ko ɗan gidan wane ne. Wannan tsarin shi ne aka bi domin al'umma gari su amfana da wannan. To bacin wannan aka sa kowa ajin shi, kuma aka samu a malamai waɗanda suka ƙware a kowane fanni a wannan suka koyar da su har tsawon wata 2. Allah cikin ikon shi yau bayan an kammala kuma muka samu shi wanda ya asasa wannan wuri, muka faɗa mashi cewa to ga abin da ake ciki, an kammala a wannan horarwa. Buɗe bakin shi sai ya ce to duk wanda ya koyi wannan sana'a da muka tsara, insha Allah ta'ala zan samar mashi abin da ya koya domin ya tafi ya dogara da kanshi. Wanda bayan ya tabbatar mana da wannan, aka kuma saka rana, shi Allah ya kawo mu yau ga kaya na an kawo wani ɗalibin da ya koya a hannun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin su samu dogara da kansu a yanayin wasu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kuma ba ƙaramin gudunmawa ba ce wanda addinin Musulunci yake kira a kowane lokaci da a yawaita irin wannan. Ayoyi da dama da hadisai na manzon Allah sun koyar da al'umma tun daga shugabanni da 'yan siyasa da masu hali da su yi ƙoƙari su riƙa zaƙulo abubuwa wanda za a taimaki talakawa domin su amfana. Domin wannan ita ce tafiya ta addinin Musulunci. To sai ga shi cikin hikimar Allah da ƙudurarsa, Allah ya kaddara wannan ɗa na wannan gari namu, Sarkin Sudan Tsafe, Alhaji Ahmed Mande, wanda sananne ne a cikin garin nan wajen irin gudunmawar da yake ba da musamman ga harkokin addinin Musulunci, wanda kusan wannan za mu iya cewa gado ne ga babansa. Larabawa na cewa kullu babansa Alhaji Mande babban attajiri ne da aka yi a cikin wannan gari, wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki gari, ya taimaki addini, ya taimaki manya. To sai ga shi ɗaya daga cikin ɗan ɗansa, shi ma tun kamin ya hito ma ya ce yana da wani ra'ayi na siyasa. Babu abin da yake cikin abin nan face son taimakon al'umma da kuma taimakon addinin Musulunci. Kuma da ya samu kanshi cikin harkar siyasa, kuma sai ya fitar da wani tsare-tsare da ya nuna mutane cewa abin da ake ce ma siyasa dama shi ne ka yi abin da za ka amfanar da mutane. To sai ga shi ya fitar da wannan program mai albarka wanda za a taimaki mata da yara, wanda wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne da yi. Da haka muna kira ga dukkan 'yan siyasa na ƙasa da na jihar Zamfara da ma na garin Tsafe da su yi koyi ga wannan bawan Allah. Su yi ƙoƙari su fitar da tsare-tsare wanda talakan da ake wakilta zai ga cewa lallai shi ake wakilta. A yi da ana son shi ta hanyar ire-iren waɗannan shirya waɗannan tsare-tsare na sana'o'i da ba da gudunmawa. Da wannan ne sai ku ga al'umma sun samu ci gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin hadisi ingantacce yana cewa khairun nasi albaraka. Wanda ya kowa a cikin mutane a wajen Allah shi ne wanda ke amfanar da mutane, wanda ke ƙoƙari ya ga wanda ke amfanar da mutane. Wani hadisi kuma annabi yana cewa musulmi ba zai zama mai imani ba sai ya sauƙaƙa kansa abin da yake sauƙaƙa kanshi. Sannan wani hadisi ya nuna cikin taimakon da Allah ya yi so al'umma su yi mutane, su yi mutane taimakon da ba zai yi ba. A lokacin Larabawa cikin taimakon da suke ma talakawa don su daɗe suna amfana da taimakon. Sai mutum ya sayo akuya ko saniya Shi ma ya amfana ke. Alhaji Ahmad Mai Sudan, irin wannan taimako da ya yi na taimakon al'umma, taimako ne ya yi baki ɗaya. Allah ne ya san wanda zai amfana a ƙarƙashin wannan gudunmawa da ya ba da. Domin mace kawai idan ta riƙe keken nan da aka bata, ta rinƙa sana'a, ɗiyanta da jikokinta da maƙwabta ma za su amfana ƙarƙashin wannan. Za ka wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce, za ka muna jinjina ma Sarkin Sudan, Allah ya mashi addu'a, Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya karɓa mashi wannan aiki da ya yi, kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa ci gaba da yin wannan. Kuma dukkanin buƙatun shi na alheri Allah ya biya masa. Sannan muna mashi addu'a ta musamman musamman mahaifinsa Alhaji Mande da mahaifiyarsa, Allah shi gafarta musu, Allah shi rahama musu. Sannan muna ƙara jan hankalin Sarkin Sudan da a ci gaba da yin wannan aiki, kada a dakata. Kun san jagoran wannan tafiya ta Kwankwasiyya lokacin da yana gwamnan Kano, shi ma ya yi tsare-tsare da talakawa suka amfana. Daga cikin tsare-tsaren da duk na tuna Kwankwaso sai na mai addu'a, shi ne aurar da zawarawa da ya rinƙa yi da marayu. Wanda wannan shi ma wani program ne mai kyau ga marayu. Haka muna kira ga Sarkin Sudan, shi ma nan gaba ya wani tunani na ganin an aurar da zawarawa da matasa, domin shi ma wani abu ne da ya shafi al'umma baki ɗaya, kuma wani abu ne da ke kawo zaman lafiya, kuma wani abu ne da ke kawo ci gaba. Muna fata Allah shi taimaka ya ba da nasara, Allah ya sa a yi wannan taro cikin nasara, kuma su waɗanda za a ba wannan tallafi, Allah ya sa tallafin ya amfane su, su ma su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan tallafin, sannan su amfana da wasu ma. Domin su ake kai ma in ka samu ka taimake to ta haka ne kai ma sai Allah ya ƙara taimakon ka. Da haka muna fatan za su riƙe waɗannan kayan na sana'a, su riƙe su da mutunci da girmamawa, kada su saida ko su wulaƙanta. Duk mutum da ya riƙe sana'a shi da kyau, Allah zai sa mata albarka. Da haka muna ba shi ya yi ƙoƙari a cikin da yi mashi addu'o'i na safe da na gobe da na yini, irin wannan gudunmawa da ya ba mu domin ya samu ci gaba da wannan abu. Assalamu alaikum.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwaso kowa na maraba. Takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna.
Daga Alhaji Ahmad Mande Sarkin Sudan na Tsafe, da Allah ya ba shi ikon zartar da wannan aikin alheri ga al'ummar ƙaramar hukumar Tsafe da Gusau. Muna fatan Allah ya tabbatar da cikakken amfani da irin da muka koya na sana'o'in nan da kuma don da al'umma baki ɗaya. Da abubuwa na ci gaba da ya yi, ya tabbatar mamu da cewa ya fara kenan, zai ci gaba. A madadin mai martaba Sarkin Tsafe, ina ƙara miƙa saƙon godiya ga Alhaji Ahmad Mande, kuma muna fatan masa fatan alheri. Muna fatan Allah ya bashi ikon ci gaba da irin wannan alheri. Kuma muna fatan jama'a mu na ƙaramar hukumar Tsafe da Gusau baki ɗaya, masu hannu da shuni, masu hanyar da za su iya zartar da irin wannan alheri, Allah ya ba su ikon yin wannan hanya wadda Alhaji Ahmad Mande Sarkin Sudan Tsafe ya buɗa mu. Ina ma manyan bakin mu barka zuwa da shigowa garin Tsafe, kuma ina musu fatan alheri, ina musu fatan Allah ya mai da su gida lafiya. Mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Waɗanda suke jagorantar sashe na wuta lantarki. Kuma Allah da ikon shi ya taimake mu bisa tallafin wannan bawan Allah mun samu nasara. Ɗaliban da aka bani, tsakanina da Ubangiji da ya halicce ni shi ne Allah. Ba a yi kwana 4 ba
Suka fahimci abin da ake nufi da wannan sana'a. Kuma yana alfahari da shi, wanda ko yanzu duk wanda ke nan yake da matsalar wutar lantarki, daga cikin ɗaliban da makarantar za su iya zuwa in ba su dama yanzu su zo su yi aiki. Wannan da za a ce mai shekara guda da wannan bawan Allah akan wannan bugire da yake wanda ya hassasa domin samun cin nasarar ƙasarmu, jiharmu, ƙananan hukumomi da sauransu. Wallahi da mun yi alfaharin da duk za ku iya tsammani. Amma duk da wannan muna godiya ga Allah ta'ala da ya hore mashi dama, ya ba shi iko bisa wannan bugire da yake bisa. Allah ya ƙara Allah shi da nasara. Allah ka biya masa dukkan buƙatun shi na alkhairi. Waɗanda ba ma na alkhairin ba, Allah ka juya masa su zuwa na alkhairi.
Shaidan ku idan kuka zaɓi Sarkin Sudan na Tsafe, kun baranta ga Allah, ba ku zaɓi mutumin banza ba. Har gaban Allah, idan muka zaɓe Honorable Ahmad Mande Tsafe, to muna da hujjar da za mu ba Allah ta mun zaɓi shugaba na gari, adali, mai son ci gaban talakawa, wanda zai kawo mana sauyi ga wannan yanki da Gusau da Tsafe. Kuma ku da takarar shugaban ƙasar Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta irin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda dalilai guda uku kamar haka. Wallahi ya yi Tinubu lahiya, wallahi ya yi Atiku lahiya. Saboda hujja ta ta biyu shine wallahi ya yi Tinubu gaskiya da amana. Hujja ta ta biyu shine wallahi ya yi Atiku gaskiya da amana. Ya yi su kishin Arewa, ya yi su kishin Najeriya.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwaso kowa na maraba. Takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna.
To sai dai mai gayya mai aiki Ahmad Mande Mai Sudan, wanda aka yi taron domin shi, ya ce ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ne domin taimakawa waɗannan bayan Allah a ilmantar da su kuma a horar da su, kana a ba su jari domin su dogaro ga kansu. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin wani cagi na damar da Allah ya bashi, kuma ya ga ya dace ya taimaka ma al'umma domin ba da tashi gudunmawa wajen magance zaman banza da kuma rage sha'anin harkar matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fama da ita. Ya ma sha alwashin cewa ba da daɗewa ba za a ci gaba da fitowa da waɗannan tsare-tsaren domin suna ɗaya daga cikin manufofin da suka ƙudura, wanda dalilin hakan ne yasa suka shiga cikin sha'anin harkar siyasa gadan-gadan.
Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar mu, mai girma youth leader na jiha na ƙasa baki ɗaya, mai girma state chairman namu, mai girma ɗan takarar Maru Bungudu, mai girma da sauran manya-manyan baƙi da suka iso wannan wuri, abubuwan da Allah a yi haƙuri, zan tsallake don mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Manya-manyan malamai da muke wannan guri, uwayenmu mata da ɗalibai wanda suka koyi wannan sana'o'i don su dogara da kansu, da kuma 'yan jarida maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ma Allah godiya mai kowa mai komi, mai wanda ya ga dama da lokacin da ya ga dama da kuma lokacin da ya so. Ya ba mu ikon wannan asasa wannan gudunmuwa ga matasa na wannan ƙaramar hukuma da kuma Gusau, ƙaramar hukuma guda biyu muka asasa wannan abu diba da irin yadda matasanmu suke zanne Babu abin yi, wasu sun gama makaranta babu aikin yi, wasu kuma ba su samu sun wuce daga makaranta ta secondary ba, sun tsaya nan gurin daidai inda ƙarfin uwayensu ko kuma ƙarfin da Allah ya sa suka samu suka tsaya nan gurin, amma suna zanne babu aikin yi, ba wani abu. Diba da yanda yanayin Zamfara take ciki, wannan matsalar rashin tsaro da muke fama da ita yana ɗaya daga cikin wannan rashin abin yi, yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan abu. Shi na sa na zauna ni a nawa tunani da kuma fasaha irin ni'imar da Allah ya mani, na gani cewa me ya kamata in zaƙulo wanda zan taimaki jama'a ta na yanki na don su samu abin su dogara da kansu. Wanda akwai abu wata shawarar fada da wannan abu da hukunta diba da cewa mun fara da abun, mun fara yi na Tsafe, za mu buɗe na Gusau. Kamin a samu a shirya gama shirin na Gusau, sai muka ce to ɗaliban Gusau su ma su zo nan Tsafe a haɗa gaba ɗaya sai a yi kamin a shirya na wancan na Gusau. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana waɗannan ɗalibai sun tsaya sun koyi wannan sana'a, kuma tsakani da Allah na bincika an sa ita wannan makaranta malamai da suka ɗo wannan sun tsaya sun yi aiki tsakani da Allah, kuma sun bi criteria na idan kai baka zo ba, baka zo ka koyarwa ba kamar na sati guda, to automatically za a cire ka sai kuma wani lokaci. To mutane kuma sun ba da haɗin kai saboda su ma kansu sun gaji, suna buƙatar wannan tallafi don su samu su dogara da kansu. To alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana, sun tsaya sun koya. Bayan sun koya suka bani report cewa eh, wannan ɗaliban nan fa sun gama kuma kowa alhamdulillah hannun shi ya zauna. Sai nace musu to insha Allah mu kuma za mu bi su duk wannan abin da mutum ya koya don kowa ya ke dogara kan shi. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana ga abubuwan nan, kayan da kowa ya koya ga sunan, ɗalibi mutum 103 tsakanin Gusau da Tsafe wanda za su amfana da wannan tallafi, kowa ya je dogara kan shi. Don haka muna ma Allah godiya, wannan al'amari ne na Ubangiji, ba yi na ba ne, yin Ubangiji ne, ni dai kawai Allah ya amfani da ni ya saukar da wannan ni'ima ga wannan bayin nasa. Haka muna gode ma Allah da wannan ni'ima da Allah ya ba da da mu ba su, kuma Ubangiji Allah ya ba su damar riƙe wannan al'amari, kuma Allah ya sa albarka a cikin sana'a, kuma Allah ya nuna mana mun sake dawowa mun yaye wasu zuwa na gaba. Fatar kowa Allah mai da shi gidansa lafiya. Su kuma malamai da suka tsaya tsayin daka aka koyar da ɗaliban nan, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri. Masha Allah.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwaso kowa na maraba. Takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna.
Wannan dai tallafi na ɗaya daga cikin tsari na taimako nau'i daban-daban waɗanda wannan ɗan siyasar mai takarar kujerar Gusau da Tsafe a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Ahmad Mande Mai Sudan ya shayi, domin yana ba da tallafi kuma ya sha yaye ɗalibai ɗaruruwa kuma aka ba su jari a halin yanzu suka dogaro ga kansu.
Tare da wannan bawan Allah wanda yake kishin mu kan ma mu yara mata waɗanda muke cikin gidajen mazaje, babu sana'a, babu aikin yi, kana da yara ba ka da aikin hannu. Amma kana zaune kwatsam aka ce maki ki zo ga abun da za a nema maki tallafin da za ki ɗauki lalurar kanki da ta yaranki. Saboda ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba, domin da a koya maka cin kifi gara a koya maka kamun kifin nan. Saboda duk wanda ya ce ki zo ki nemi sana'ar da za ki nemi abin da kika tallawa ma rayuwarki, ba ki wannan gida, ba ki wannan gida, ko da da kuɗin tara ne kin tallawa ma mai gidanki. Sannan kuma 100% duk abin da aka ce za a koyar, sai da muka je muka iske shi ɗai bayan ɗai, don ba yanda za a koya ma mace kayan Sana'a ba kawo abin sana'a kika koya ido da ido iri keken ɗinki mun je mun buɗa komi ko allura babu matar da za ta ce ta je ta ce ki kawo kuɗi a gwada miki. Sannan kun san mai buga man shafi da basilin, har yanzu akwai kayan da muka baro wa'anda ko na an ɗauki wasu bayan mu akwai kayan da za a ci gaba da amfani da su. Kuma mun gani a ƙasa ga su nan kai bayan ɗaya. Wallahi ɗaya bayan sannan mu malamai da aka ɗauke mu 25 ga wata na yi, alhamdulillah za mu ci kowa an ba ki haƙƙin ke aka ce za a koya. To a shekaru muna baya 100% ni sana'o'in da aka ce za a koya. Yanzu duk yadda aka kira ɗaya bayan ɗaya za a iya ba ta turmi a tamfa ta yanka shi gaba ƙasa cikin sati 6 nan, tun daga kaya ƙasa ko ni a bashi za ta iya yankawa ta ɗinka zanen da ƙwarai da ƙwarai. To a shekaru mun gode ma Allah irin wannan bawan Allah, Allah zai kawo mana ire-iren shi mu alhamdulillah wallahi. Kuma mun gode ma Allah, Allah shi ba da sa'a kuma Allah shi jagora.
منا إنك أنت السميع الدعاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا واغفر للوالدين وارحمهم كما ربانا صغارا. اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Sabon gari Maryam Bello, an ba ni dama da hannun ta miki wannan kyauta daga Mai Sudan saboda ƙwazonki da goyon bayan da kika bayar da niyyar addu'a zuwa gare shi, Allah ya ba shi nasara kan abin da ke nema.
Mun gode. Sadiya Rabi'u. Mai Sudan na Tsafe, waɗanda suka kwashe tsawon lokaci ana koya musu ɗinkin tela a ƙarƙashin wannan cibiya. A yau sun kammala karɓar horonsu, kuma ana bikin yaye su ne. Sannan Sarkin Sudan na Tsafe kowace daga cikin su 30 ya ba ta sabuwa domin ta gaba da sana'a. Ga Rukayya Abdullahi za a ba ta tela da kuma certificate ɗinta. Eh, Rukayya Abdullahi ga ta wurin. A ta Allah ke Allah DJ, DJ da Allah saurara. Rukayya Abdullahi ce yanzu mai martaba ya doto zai hannunta mata certificate da kuma tela, ga ta nan sabuwa. Telan ma akwai kayan gyaranta da aka tanada domin ta ci gaba da inganta sana'a. Allah ta riƙe ga mu ga Rukayya Abdullahi.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna fatan.
Mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri, ya Allah Ubangiji ka ƙara mishi ƙarfin imani. Ya Allah Ubangiji abin da yake nema Allah Ubangiji ya bashi Tsafe da Gusau. Saka da alheri.
A tela ta na'urar da Allah a ɗauke mata. Ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga wanga bawan Allah, Allah ka kare shi, Allah ya ji kan iyayen shi da rahama. Abin da yake nema Allah ya bashi. Allah ka kare shi da sharrin mutum da sharrin aljan.
Shi ya tsara bayan shi, ya shiga tsakanin shi da maƙiyan shi da mahassada. Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ya ji kan iyayen shi, ya shirya mashi zuriya.
Wannan shine tafarki na wannan jiha tamu, jagoran jihar mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ana da labarin abin da ya gina a Kano na irin wannan alkhairi. Zaman ma hukumar zakka da wakafi muna da gabaci na irin wannan. Allah ya sa albarka.
Sunana Sa'adatu Buhari.
Yau gashi Mai Sudan ya yaye mutane waɗanda aka koya musu sana'a, kina ɗaya daga cikin su, da me da me ne aka ba ku?
An ba mu injinin murza taliya, an ba mu kayan haɗa mai da rubar amfani da ita.
Wani godiya zaki wa mai Sudan?
Ina godiya gare shi, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ɗaukaka shi bisa tsammani yadda ya ba mu wannan kyauta. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ba shi abin da yake nema duniya da lahira.
Aisha Saraju. An ba mu injinin murzar taliya da kayan haɗa basilin da robar da za mu yi unhwani da ita. Na gode, na gode sosai. Ubangijin rahama Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya mai bukatocin shi don duniya da kuma lahira.
Maganar nasarar cin
Ina mai fatan nasara, Allah ya bashi sa'a kan maƙiyan shi, ya samu kujerar zaɓe insha Allah.
Ina godiya ga Sarkin Sudan na Tsafe, Ubangiji Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi na wannan abu da ya mana na karramawa, wanda kowa yana so, amma Ubangiji Allah ya sa ya zaɓo mu, mu ma ya taimake mu domin mu dogara da kanmu, mu taimaki mazajenmu da iyalanmu. Allah ya biya shi da mafificin alherin shi. To ina fatan Allah ya bashi abin da yake nema, Ubangiji Allah ya ɗaukaka darajar shi, Allah ya sa ya samu ƙuri'u masu dama, Ubangiji Allah ya bashi mabiya. Insha Allahu, na ma Allah alƙa. Godiya zan mashi, Ubangiji Allah shi kare shi. Mun gode ma Allah da ya ba mu wannan tallafi, mu tallafi 'ya'yanmu, mu taimaki mazanmu. Ya ba mu, insha Allahu za mu ci gaba da sana'a da shiya. Ubangiji Allah ya bashi Gusau da Tsafe. Allah ya kare shi da sharrin mutum da sharrin aljan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sunana Comrade Hamisu Umar Faruk Sudan Gingarewan Tsafe. An yi muna training nan center ɗin shi Sarkin Sudan da sauransu. Kanan hasali ma ko yanzu ni ina ɗaya daga cikin agent na POS. To amma wadda nake amfani da ita bata kai smartness irin na wannan ba. Dan yanzu ita wannan Moniepoint ɗin ita ce the most smartest POS da ake amfani da ita yanzu. Dan yanzu idan zaka insert ɗin ATM daga gare ta da sauransu, kana iya transfer zuwa wani account ba tare da sai ka yi withdrawing ba, sun shiga cikin ainihin wallet ɗinka. Kawai tare da kasa ATM zaka iya transfer su koma can wurin kai. A gaskiya alhamdulillah, na yi farin ciki sosai, na gode. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, duk abin da yake nema duniya da lafiya Ubangiji Allah ya bashi. Kuma ina mai tabbata miki wannan mutune jajirtacce ne, gwarzo ne, wanda yake haziki ne mafi ba a cika samun su da a cikin al'umma ba. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya ƙara yawaita mana irin su cikin al'umma a wannan gari na Tsafe, a wannan masarauta na Tsafe. Kana kuma wannan kujera da yake nema Tsafe da kusa, Ubangiji Allah ya bashi. Domin mutum ne mai ruhi addini wanda yake tsaye yake wajen taimaka ma addinin musulunci. To wannan yake yi cikin aljihun shi kenan, ina ga a ce an tura ku an ebe wani abu an ce gashi wannan na wakilcin ku ne ya je ya kai gare ku. Ga alamun kin ga ba zai yi sata ba, wanda ya ɗauki nashi ya ba da, to ina ga an baku an ce ya bashi ya baku, kin ga babu matsala da sauransu. Ina mai fata alheri, Allah shi bashi Gusau da Tsafe cikin sauƙi. Ko Ubangiji duk waɗanda ba su gane mu wannan tahiya ba, Ubangiji Allah ya sa su gane, su zo su zaɓi cancanta, domin sun ga irin yadda ake mulkin mu.
Ko in na tashi wannan inuwa in koma wannan inuwa. Don haka ina mai fatan alheri yanda ya mana, Allah ka saka mai da alheri. Mu ma Allah ka sa wannan abu ya zama jagora gare mu har mu samu mu taimaki wasu 'yan uwanmu. Wassalamu alaikum.
Ya zama mana uba a cikin garin Tsafe. Duk wani matashi wanda ya kan shi ya waye to zai so wannan tafiya, hatta da wanda kan shi bai waye ba. Domin ni yanzu an taimake ni, an bani sana'a yi, zan ci zan sha kuma zan ba wa'ansu su ma su ci su sha a duk sanadiyar Sarkin Sudan. Muna godiya, muna godiya, Allah ka ba shi sa'a kujerar.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwasa kowa na maraba. Takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka, Ahmad Mande shi ne al'umma ka ƙauna. A jam'iyyar NNPP mai alamun kayan ruwa ta Kwankwasa kowa na maraba.
Ɗan takara muka yi ba jam'iyya muka yi ba, Gusau da Tsafe Sarkin Sudan za mu zaɓa. Ruwan kwata marar amfani ba mu yinka.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.